Duk da haka dai ya amince cewa wasu matasa masu amfani da Facebook da Instagram sun fuskanci ƙalubale da kuma wasu abubuwan da ba su dace ba yayin amfani da kafafen. Tsohon ministan tsaron Ukraine Mikhail Fedorov, wanda aka kora daga mukaminsa a watan da ya gabata, lamarin da ya haddasa zanga-zanga mai yawa, ya yi kira da a gudanar da zaɓe a ƙasar. A cikin wani hoton bidiyo da ya wallafa a intanet, Fedorov ya ce Ukraine na fuskantar matsalar shugabanci da kuma cin hanci da rashawa. Shi ne dai babban ɗan siyasar Ukraine na farko da ya fito fili yana neman a gudanar da sabon zaɓe, duk da cewa dokokin ƙasar sun haramta gudanar da zaɓe a lokacin yaƙi. Fedorov dai ya kasance sanannen ministan tsaro wanda ya samu yabo daga mutane da dama saboda rawar da ya taka wajen sauya fasalin rundunar sojin Ukraine, musamman ta fuskar amfani da jiragen sama marasa matuƙa wajen yaƙi. Sai dai rahotanni sun ce ya samu saɓani da babban kwamandan rundunar sojin ƙasar Alexander Syrskyi kafin daga bisani shugaba Vladimir Zelensky ya sallame shi kwatsam. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Haɗaɗɗiyar Daular Laraba UAE ta sanar da dakatar da duk wata mu'amalar kasuwanci da ta kuɗi da Iran har sai abin da hali ya yi.
If enforced in full, the Emirati measures could create
Wakilin BBC ya ce idan aka aiwatar da matakin gaba ɗaya, to hakan zai yi haifar da babbar matsala ga Iran. Matakin na zuwa ne dai sa'o'i kaɗan bayan da daular ta zargi Tehran da harba makamai masu linzami masu sarrafa kansu guda biyu zuwa yankinta. Sai dai mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya musanta zargin, yana mai cewa zargi ne da ba shi ta tushe balle makama. A cewar ma'aikatan tsaro haɗaɗɗen Larabawan, makamai masu linzami biyu sun faɗa ne cikin teku waɗanda aka harba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawaitar amfani da jirage na sama marasa matuƙa wajen kai hare-hare a wuraren yaƙi na ƙara jefa rayukan fararen hula da ma'aikatan agaji cikin haɗari. A wani hoton, wato sabon rahoto da ta fitar, majalisar ta ce jirage marasa matuƙa sun kashe fararen hula 80 a Ukraine a cikin watan Afrilu kaɗai. Rahoton ya kuma nuna cewa a Sudan kusan kashi 80 cikin 100 na mutuwar fararen hula da aka samu a bana na da alaƙa ne da hare-haren da aka kai ta amfani da jiragen sama marasa matuƙan. Majalisar ta ce jiragen marasa matuƙa na daga cikin manyan barazanar da ma'aikatan agaji ke fuskanta a yankunan da rikice-rikice suka dabaibaye. A cewar ta, kusan ma'aikatan agaji 900 ne aka kashe ko suka jikkata ko kuma aka yi garkuwa da su a sassa daban-daban na duniya a shekarar da ta gabata. Rahoton ya kara da cewa mafi yawan ma'aikatan agajin da suka rasa rayukansu sun mutu ne a zirin Gaza. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka ta dakatar da harajin kashi 50 cikin 100 kan wasu kayayyaki na Canada daga yau Laraba. Shugaba Trump ya ce an cimma yarjejeniya kuma za a dakatar da harajin ne tsawon kwana 3 kafin kammala kulla yarjejeniya ta dindindin. Ga fassarar rahoton Peter Heath.
Mr. Trump da Prime Minister Canada Mark Carney sun yi magana a kan batun har sau biyu a cikin 'yan kwanakin nan. Kuma wannan sanarwa ta zo ne ƙasa da sa'o'i 2 kafin fara aiwatar da harajin. Idan aka aiwatar da harajin a yadda aka tsara tun da farko dai, zai shafi harkokin ciniki na aƙalla dala biliyan 20 a shekara ɗaya a fannonin da suka hada da cinikin motoci da barasa da siminti da kuma sandunan wasan hoki. Mr. Carney dai ya ce har yanzu akwai muhimmin aiki da ya rage a aiwatar a kan batun. Shi kuwa Mr. Trump ya ce za a iya farfado da wani katafaren aikin bututun mai da ke jigilar mai daga Canada zuwa Amurka. Shekara 5 kenan da tsohuwar gwamnatin shugaba Biden ta yi watsi da shirin.
Bada ma sai Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Peter Heath. To sai kuma Najeriya, inda kwamitin zaman lafiya na ƙasar wanda tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya yake shugabanta ya jagoranci sanya hannu kan yarjejeniyar tabbatar da zaman lafiya da lumana tsakanin 'yan siyasa da kuma jam'iyyunsu gabanin zaɓen 2027 da ke karatowa. Yarjejeniyar da yana nufin a gudanar da yaƙin neman zaɓe kan doron abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda da shi ba tare da karya doka ba. Muhammad Buhari Fage ya halarci taron yarjejeniyar, ga kuma rahotonsa.
Yarjejeniyar dai wani lamari ne da kwamitin zaman lafiya na ƙasar wanda tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar ke jagoranta ya saba gudanarwa duk kakar zaɓe, da nufin tsabtace siyasa da yaƙin neman zaɓe da kuma yadda da ƙaddara a yayin zaɓen. An gudanar da yarjejeniyar ne ƙarƙashin kulawar Bishop Matthew Hassan Kukah, wanda shine mai matsayin kula da tsare-tsare na kwamitin.
A bayaninsa ya nemi duka 'yan takara su girmama kundin tsarin mulkin Najeriya wanda za su riƙa aiki da shi. Cikin masu ruwa da tsaki da aka gayyata taron har da hukumar zaɓe mai zaman kanta, wanda shugabanta Joash Amupitan ya halarta, ya kuma yi alkawarin za ta gudanar da zaɓe mai tsafta a buɗe.
Like I said in my speech,
Za ka iya fuskantar hakan daga bayanin da na yi. Komai an tsara sa ne a buɗe ba tare da wata ƙumbiya-ƙumbiya ba. Fatanmu mutane su amince su yi abin da kundin tsarin mulkin ya ba su dama, su fito su yi zaɓe. Za mu yi komai a buɗe.
A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, wanda ya wakilci shugaban majalisar, cewa yarjejeniyar ta baiwa kowane ɗan takara damar baje hajarsa a lokacin yaƙin neman zaɓe.
An yi wannan abu kuma abu ne mai
An yi wannan abu kuma abu ne mai kyau, saboda tsarin zaɓe ba magana ba ce ta a mutu ko a rai, magana ce ta al'umma, magana ce ta a fito zaɓe, duk wanda Allah ya bawa shi kenan. Saboda haka wannan tsari tsari ne mai kyau, kuma ya zama abin da za a yi koyi da shi don mutane su san cewa idan aka zo yaƙin neman zaɓen nan, banda cin mutunci, a yi magana a kan manufa, me manufarka, me tawa, sai a duba a gani, kuma me rawar da ka taka. Idan kansila kai yanzu kake neman ɗan majalisar jiha, me kai lokacin da kake kansila? Ka kyauta wa mutane? Me tarihinka a siyasance?
Me kai lokacin da kake kansala? Ka kyauta mutane? Me tarihinka a siyasance?
Ƙungiyoyin da ke sa ido kan harkokin zaɓe su ma an gayyace su. Ɗaya daga cikinsu shine shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting, wanda ya ce ya ji daɗin gayyatar da aka yi wa kusan duka masu ruwa da tsaki.
Yarjejeniya ko alkawari wanda kwamitin dattawa, wato National Peace Committee ke na zaman lafiya, suka taimaka aka sa hannu, don abin da yake ƙoƙarin yi shine ya tabbatar da cewa wurin gangamin neman zaɓe an yi amfani da batutuwa na ci gaban ƙasa da yadda za a magance matsaloli da suke shafar ƙasa. Abubuwan da suka yi alkawari a kai kusan an tsince su ne daga cikin dokar zaɓe na shekara 2006 da kuma kundin tsarin dokar ƙasa. Ana iya hukuntar da wanda ya saba musu kenan. Kuma alhamdulillah, da yake rundunar 'yan sandan Najeriya ta zo ta halarci zaman sa hannu akan yarjejeniyar ko alkawarin, da kuma hukumar zaɓe ta mata halarci zaman. To kaya kenan dama su ne ɓangarori biyu waɗanda suke ruwa da tsaki a harkar zaɓe.
Mafi yawan jam'iyyun siyasar ƙasar, daga mai mulki ta APC har wasu daga cikin na hamayya, sun halarci taron, sai dai ba a ga wakilan jam'iyyar ADC ba, wacce ake wa kallon ɗaya daga cikin manyan jigajigan hamayya a ƙasar. Ko menene dalili? Muhammad Buhari Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya dai a yau Laraba ne 19 ga watan nan na Agusta za a fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a hukumance. Hukumar zaɓen ƙasar da INEC ta bayyana cewa za a ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓen har sai jajiberin ranar kada ƙuri'a da za a gudanar da zaɓen na shekara mai zuwa 2027. A tsarin jadawalin hukumar dai zaɓen za a fara yaƙin, wato za a fara yaƙin neman zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jihohi ranar 9 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2026. Zainab Aminu Abubakar ita ce mai magana da 'yan hukumar, ta yi wa Zahraddin Lawan ƙarin bayani.
Eh, kamar yadda dokar zaɓe na shekara ta 2026 ya tanadar, sashi na 94 sakin layi na biyu ya buƙaci jam'iyyun siyasa ɗin su fara yaƙin neman zaɓe na kujerar shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu na tarayya kwanaki 150 kafin ranar zaɓen. A kuma duba da jadawalin zaɓen shekara ta 2027, hukumar zaɓen ta ayyana yau 19 ga watan Agusta akan ranar da za a fara wannan gangamin yaƙin neman zaɓen waɗannan kujerun.
Kamar har zuwa yaushe ne za a ci gaba da wannan yaƙin neman zaɓe na shi shugaban ƙasa da kuma su 'yan majalisar tarayya?
Rana na ƙarshe na yaƙin neman zaɓen shine ranar 14 ga watan Janairu na shekara ta 2027. Domin ko ranar 16 ga watan Janairu na shekara ta 2027 ɗin shine ranar da ake sa ran gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu na tarayya.
Kamar waɗanne irin ƙa'idoji ne ake sa rai dukan 'yan takara da jam'iyyu Za su kiyaye yayin wannan yaƙin neman zaɓe da aka kaddamar a yau?
A muhimmi abin da ya kamata a ce su kiyaye shine a yi yaƙin neman zaɓe ba tare da tashe-tashen hankula ba, ba tare da rigingimu da yin amfani da 'yan bangar siyasa a ringa kaman kai hari wa juna ba. Kuma jam'iyyun siyasa da 'yan takara su kiyaye yin amfani da kalamai na ɓatanci ko cin zarafi ga wani jam'iyya ko wani ɗan takara, ko cin zarafi ga wani sashe na ƙasa ko wani addini. Duka wannan abu ne wanda doka ta yi hani da shi, kuma doka ta yi hani da yin yaƙin neman zaɓe a wurare na ibada. Domin wuraren ibada ba wuri ne da za a je ana yaƙin neman zaɓe ba. Kawai mutane a yi an duba cancantan mutum a zaɓe shi, domin Najeriya ƙasa ce ta ƙunshi addinai daban-daban da yarurruka daban-daban. Idan aka ce za a fara yin harka na zaɓe ana bin layin addini ko ƙabila, kamar za a iya kawo barazana ga haɗin kai da zaman lafiya da ake ƙoƙarin an gina a ƙasa. Hakanan dokar zaɓe ta hana jam'iyyun siyasa biyu su fito rana ɗaya a wuri ɗaya su ce za su gudanar da yaƙin neman zaɓe, domin ko a iya samun baraka ko tashin hankali. Shasa doka ta nazar da kowace jam'iyya ta sanar da jami'an tsaro rana da lokaci da wuri da za ta gudanar da yaƙin neman zaɓenta, saboda su wa'annan jami'an tsaron za su iya tsara yadda abin zai kasance ta yadda ba za a samu wannan matsala na wannan fatin ta fito, wannan fatin ta fito kuma a guri guda ba.
Zainab Aminu Abubakar kenan mai magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya INEC. Yanzu ƙarfe 7 ne na safe saura minti 15 a Makurdi da ke jihar Katsina da kuma Makurdi babban birnin jihar Benue, duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, inda za a ji wani rahoto kan yadda aka bankaɗo irin maƙudan kuɗaɗen da jihohi suka kashe a wajen yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma matsalar tsaro. Yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda aka ƙaddamar da shirin siyasar ƙasa ta noma wato na 2027 zuwa 2035 tare da shirin aiwatarwa na 2027 zuwa 2029. Za dai a gudanar da tattaunawa a dukkan yankunan ƙasar domin sanya wato masu ruwa da tsaki a fannin su bayar da gudunmuwarsu wajen tsara wannan shiri na ci gaba ga